Kamar yadda dama topic su sun zo su yi jawabi game da matsayin zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Bible. Ina ji haka ne ko? Kuma na san an tattaba jawabai akai masu muhimmanci. So akwai assignment da na ba wa Kiristoci, kuma har yanzu ba mu samu result akan wannan assignment din ba. Su assignment da muka ba su, su da suke so kullum sai sun zagi annabi, da suke bayyana mu kuma a matsayin marasa son zaman lafiya, kuma suke bayyana musulmi a matsayin 'yan ta'adda. Ni na ce a je ko a YouTube a nemo bidiyo guda ɗaya da aka nuna musulmi na yaga Bible ko yana ƙonawa, a kawo mai, ina buƙatan wannan bidiyon. Idan ba a samu ba, to a binciken bidiyoyin da ya nuna kafirai yadda suke ƙona Ƙur'ani, suke yaga shi, a kawo min guda 100, za a samu ko sama da haka. Akwai ko babu? Sannan a kawo min bidiyo guda ɗaya da wani musulmi ya zauna yana zagin Annabi Isa. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma duk musulmin da ya wannan, ku rubuta ku aji, daga ranar yayi ridda, ya bar addini. Saboda haka Allah ya tabbatar, amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'min. Saboda mun yarda da Annabi Isa. Sannan na faɗa wa Kiristoci, na ce yadda Allah ya tsarkake Annabi Isa a cikin Alkur'ani, bai tsarkake shi a cikin Bible nasu ba. Dan yanzu ka duba kalmar irin yadda Allah ya yaba Annabi Isa, wala babu wannan yabo a cikin Bible. Yanzu tun daga kan Suratul Maryam, ka ɗauko ayar da Allah ya ce, da ta ce da take cewa qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya. Sai ce qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wa linaj'alahu ayatan linnas. Da yake nan za mu sanya Annabi Isa ya zama aya ga mutane. Yabo ne wannan ko ba yabo ba ne? Sannan wa rahmatan minna, zai zama rahama ne daga gare mu. Yabo ne wannan ko ba yabo ba ne? Wato wa rahmatan minna wa kana me amran maqdiya. To daga nan da aka haifi Annabi Isa har ya kai matakin inda ya ce qala inni Abdullahi, sai ce ataniyar kitab wa ja'alani me nabiyya. Yabo ne ko ba yabo ba? Wa ja'alani mubarakan, ya sanya ni dan albarka. A cikin aina aka faɗa wannan? Cikin Qur'ani. Ya sanya ni dan albarka. Zai yi musulmi ya zagi dan albarka? Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, ya sa ni dan albarka duk inda naje sai an ji ana sona. Wa barran bi walidati, kuma ya sanya ni mai biyayya ne ga mahaifiyata. Yabo ne ko ba mai buwa? Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Allah ya ce in ba ku gane shi ba, zalika Isa ibn Maryam. Wannan shine Annabi Isa dan wa? Dan Maryam. Kuma ya ce to a can farkon suran ta baya baya ce wa kalimatuhu alqahami, yayin da yake cewa fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha. To wannan kalmatuhu da ya magana akai, bari dan wani jawabi akai a kaɗan akan sa, da suke cewa dalilin da yasa dan wata Kirista na ga ta bayyana take cewa to ai mu musulmi da muke cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, to ai ga yana ya tabbata a cikin littafin mu cewa Allah ne. Sai na kasa kunne in ji wani irin jawabi za ta yi. A TikTok ne na ganta haka. Sai ta ce na farko, Qur'ani ya tabbatar da Annabi Isa ruhi ne, shine spirit. Na biyu, Annabi Isa ya Allah ya tabbatar da shi a cikin Qur'ani kalimatuhu, kalmarsa ne, word of God. To sai ta ce to wannan shi yake tabbatar da cewa wannan shi Allah ne, domin dama sun ce ai spirit ne aka Allah ne ya bayyana a cikin spirit ko ya shiga cikin Maryam. To sai muka ce to mu ɗauko spirit ɗin, ruhun minhu, ba ruhi ake magana ba? Allah ya ce wa ruhun min, Annabi Isa ruhi ne daga Allah, ba ruhin Allah ba, ruhi ba ruhin Allah ba, ruhi daga wa? Kun gane bambancin? Ba in an ce ruhin Allah, ran Allah kenan ko? To ruhi daga Allah, rai daga wa? Ai kai ma rai ne daga Allah, kai ma rai ne daga Allah, kai ma rai ne daga Allah. Ba abin da ya bambanta ka da Annabi Isa ta wannan fuska. Dukkan nan rai ne daga wa? Dukkan nan mu da aka halicce mu a cikin mahaifiyarmu ba ma motsawa sai an wa. An fahimci abin da kyau? Shi ma Annabi Isa da aka halicce shi bai motsa ba sai da aka sa mishi wannan mai ruhi. Shine ruhin ai. Ba wani ruhi ba ne na daban, a'a, ruhin da aka halicce ka, aka halicci wacce kowa ita ce da Allah ya halicci gangan jikinka, sai ya ɗauko wannan ruhin sai ya saka. An fahimta? Fanafaka fihi min ruhi. Allah ya ce bayan mun halicci mutum sai muka wa hura mishi mai rai a cikinsa. Wannan ruhin shine rai. To sai kuma kalma, wa kalimatuhu alqaha me Ila Maryam, kalmar Allah da Allah ya jefa cikin Maryam. To sai ka koma cikin Suratul Yasin. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu mi kun fayakun. Ai kalmar Allah ta kun fayakun kenan. Wato Allah cewa yayi wa Annabi Isa ya zama ɗa ba uba, kuma ya zama. Saboda Allah ya nuna wa ikonsa. Mun haɗa haɗuwa da wani Kirista, sai ce Annabi Isa Allah ne. Sai na ce mishi, saboda mene? Sai ce ai saboda dalili an halicce shi babu wa ba uba. Na ce to Annabi Adam fa, ba uwa ba uba? Sai ce a manta da wannan. Na ce eh, to shikenan, a bashi. Yanzu kai halittan ba uba shine dalili da yake tabbatar da haka? Yace eh. Nace ma tambaya da ya ce eh. Yace ka yarda Allah yana iya yin abin da ya ga dama? Yace ya yarda. Nace to alhamdulillah. Ka yarda Allah zai iya halittan mutum da uba ba uwa? Yace ya yarda. Amma ai bai ba. Nace eh, bai ba, amma zai iya yi? Yace to wannan dalilin da ya tabbatar da Allah zai iya yi, to shi ya tabbatar da halitta Annabi Isa ba uba da uwa, saboda wa innahu ala kulli shay'in mai qadir. Allah game da komai mai iko ne, ikon nashi ne yasa haka. Ka yadda? Sai ya tsaya fara ja'in ja. Kun ga akwai tufka dawa da warwara kenan. To a taƙaice Kiristoci ba su isa su nuna mana san Annabi Isa ba. Da haka idan da suna ƙaunan Annabi Isa ko, to da tuni sun fara tsine wa Trump. Domin kwanan nan Trump ya yi making kanshi a matsayin Jesus a shafansa. Da hoton AI ya nuna ga nan shine ma Jesus ɗin da yake warkar da mutane haka, sai da aka dinga criticizing nashi sannan ya cire hoton. Wannan blasphemy ne. Amma kaji Kiristocin Najeriya sun yi magana? Netanyahu ya ce Jesus Christ has not an advantage. Ya ce bai da wani advantage a speech nashi. Har yau Kiristoci ba su wannan ba. Na faɗa ma wani ɗazu nake cewa na rantsi maka da Allah ko Kiristoci sun fi son Netanyahu fiye da Annabi Isa. Me yasa? Saboda su mabarnaci suke so, kuma shi Annabi Isa ba mabarnaci bane. An bayyance abin da kyau? Da saboda haka babu bukatan a ɓata lokaci kan wayannan mutanen. Na ga ana yawo da wani bidiyon wani mutum an ce wai ya zagi Annabi Isa. To amma mu ba mu ga farkon bidiyon ba. An ce kuma musulmi ne, ba mu san ko musulmi ba ne, dan ni ban san shi ba. Ko ka ji labari ana ta yawo da wani clip haka ana ce mene? Da ta hayatuwa ne? To da gaskiya zagi Annabi Isa ne?
Wasu dai maganganu ya kawo.
To maganar da aka ya kamata a ɗauko ta daga farkonta, ba wai ka datso maganar mutum ba. An fahimta? Ka ɗauko ta kai ka ce ya zagi, dan ba wani musulmi a duniya da yake da wannan tarbiyyar. Kuma duk wanda ya haka, kafin kai Kirista kai magana, musulmi za su fara hukunta shi. Dan matsayin ridda ne, kuma ridda idan mutum ya kwana 3 ake bashi, in bai tuwo ba za a kashe shi. An fahimci abin da kyau?
Shi a lokacin ma hujjarsa na maganganun da ya yi, duk abin da ya faɗa wanda take nuna zagi ne, aya ne daga Bible.
Ok, yana fassara wata aya ce daga Bible. Oh, to ai kaga shi yasa na ce maka akwai tafsili. Ba wai su yanko maganan ba. Sun ce ma Adam Ashafka ya zagi Annabi Isa. Ah, to duka dai ga dai shi nan magana ne, maganganu dai suna neman dalilin da za su fake da shi. To a taƙaice dai wannan sako ne zuwa ga Kiristoci. Ba su da dalili, dan su ma sun fitar da jawabin cewa duk wanda ya sake zagin Annabi Isa cikin musulmi a kashe shi. Waye zai zage shi?
Jiya nake ganin live.
Waye zai zagi Annabi Isa? Bayan yana daga cikin rukuni, daga cikin rukunin imani ma sai ka yarda da duk manzannin nan baki ɗaya. Yanzu da zaka yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baka yarda da Annabi Isa ba, kafiri ne kai. Dole sai ka yarda da Annabi Isa. Kuma ai abin da ya mai da ku arna kafirai, ba ku yarda da Annabi Muhammadu bane. Shine ko ya mai da ku kafirai. Amma duk annabawan sun yarda da shi. Amma sai ka tambaye su, Yahudawa sun yarda da Annabi Isa? Ba su yarda da shi ba. To me alakan ku da Yahudawa da ba su yarda da wa ba? Wanda suka yi attempting din kashe shi. Allah kuma ya yabi Annabi Isa yake cewa ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru wa ja'ilul ladzina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah. A cikin Qur'ani aka yabe shi. Allah ya ce kai Isa, za mu ɗaga ka zuwa sama, za mu tsarkake ka daga kafirai, za mu sa waɗanda suke mabiyanka na gaskiya su zama masu nasara akan kafirai har zuwa ran kiyama. Mu ne nan mabiya Annabi Isa na gaskiya. Shi yasa muke yin nasara akan ku da hujjoji, dan ba dan iskan da ya sai ya tsaya gaban musulmi ya ce wai zai yi muƙabala da shi kuma ya kai shi ƙasa. Dan wani ya ce ai mu ne masu nasara tunda yanzu mu ne masu fawa. Na ce kashe mutane ba. A wannan kamin kashe mutane ne gaskiya ne, kun fi kowa bawa, kun fi kowa confidence nan, amma hujja ba ku isa ku iya kare kada musulunci da hujja ba. Da saboda haka a taƙaice wannan shine saƙon namu. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya mana tawfiki.
Kuma muna kira ga Kiristoci, duk wanda ya zage ka, to kar ka zage Annabi Muhammad, dan ba Annabi ya zage ka ba. Idan argument ya haɗa ka da wani musulmi sai ya zage ka, to me yasa zaka zage Annabi? Za ga wasu munafikan musulmi, ai ku ne kuka jawo. Wa ya jawo? Me ya haɗa Annabi a cikin rikicinka da Kirista da zai zagi Annabi? Idan fa ka zagi Annabi a matsayinka na Kirista, me yiwa akwai musulman da kake zama lafiya da su. To duk in ka zagi Annabi, ka taba duk wa'annan musulman. Ai na faɗa, na ce idan ka zagi Annabi, ka taba dan Shi'a. In ka zagi Annabi, ka taba dan Dariga. In ka zagi Annabi, ka taba dan Kadiriya. Duk wata ƙungiya ta musulmi, wallahi duka sun yarda da Annabi Muhammad. Sai dai ko illa fahimta ce game da bin Annabi ne kowa yake da nashi. Amma da zaran ka zagi Annabi, duk ƙungiyoyin da za su taso maka. To saboda haka wannan shine. Allah ta'ala ya mana sabati. Lokaci ya ja da yawa, za mu tsaya a nan. Muna muku addu'a, Allah ta'ala ya saka muku da alheri kamar yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Allah ta'ala ya sa wannan karatu albarka ya kuma shirye da mu baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.